Za ku saurari fassarar wasiƙar barin aiki ta Farfesa Abdullahi Sale Pakistan wadda ya rubuta a jiya ya kuma aike ga hukumar NAHCON tare da Zainab Aminu Bakuri.
Bayan nazari mai zurfi tare da godiya ga Allah Subhanahu wata'ala, nake sanar da murabus ɗina daga muƙamin shugaba kuma babban darakta na hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa NAHCON, wanda zai fara aiki daga ranar Litinin 9 ga watan Fabrairun shekarar nan da muke ciki ta 2026. Ina mai sanar da cewa wannan mataki da na ɗauka na yi shi ne bisa raɗin kaina, bayan addu'o'i da zurfin tunani tare da shawara da iyalina. Na yanke wannan hukunci cikin nutsuwa da girmamawa, inda Allah cikin ikonsa na samu damar sauke wannan nauyi da ke tattare da hidimar jama'a. Bisa tanadin da sashe na 3(6) cikin baka na dokar kafa hukumar NAHCON ta shekarar 2006 ta tanada, na miƙa takardar murabus ɗina a rubuce ga mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu GCFR. Ina miƙa saƙon godiya mai tarin yawa ga mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bisa amincewa da girmamawar da ya yi min na bani wannan dama ta hidimta wa ƙasa da al'ummar musulmi. Wannan amana da ya ɗora min babban ni'ima ce da zan ci gaba da tunawa da ita har abada. Haka kuma ina godiya ga mai girma mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima bisa shawarwari, ƙarfafawa da goyon baya da ya bani a tsawon lokacin da nake kan wannan mukami. Ina kuma mika godiya ta musamman ga mambobin hukumar gudanarwa da shugabanci da ma'aikatan hukumar. Ina gode muku bisa haɗin kai, jajircewa da manufa ɗaya da muka yi aiki da ita. Ƙwarewarku, juriyarku da ƙwazon hidima sun kasance abin koyi. Haka kuma ina jinjina ga abokan hulɗarmu, hukumomin jin daɗin alhazan jihohi, kamfanonin shirya tafiya aikin haji, kamfanonin jiragen sama da masu samar da ayyuka, da kuma takwarorinmu na ƙasar Saudiya waɗanda haɗin gwiwarsu ya taka muhimmiyar rawa wajen inganta aikin hajin Najeriya. Ina ƙara jaddada cewa wannan murabus na yi shi ne bisa raɗin kaina, kuma ban taɓa nuna wata rashin gamsuwa da hukumar gwamnati ko kuma kyakkyawar manufa da muka haɗa kai wajen cimmawa ba. A daidai lokacin da na yi murabus a yau, addu'o'ina suna tare da ku a duk inda kuke. Ina roƙon Allah Subhanahu wata'ala cikin rahamarsa mara iyaka ya karɓi ƙoƙarinmu, ya shirya mu kuma ya albarkaci shugaban ƙasa da sabon shugabancin NAHCON. Ina kuma yi wa alhazan wannan shekarar fatan Hajj Mabrur. Jazakumullahu khair.
Fassarar wasiƙar barin aiki kenan kuka saurara, wadda Farfesa Abdullahi Sale Pakistan ya rubuta bayan yayin murabus daga shugabancin hukumar NAHCON.